Wato kin san menene, kin san wanda yake ƙara burge ni da ke? Wannan ɗan ƙaramin baki naki kamar tsuwa ta ce "I love you." Dan tsigigi, dan siriri haka. Dole zai san fita da kisira. Ga wannan idan naki kina kaɗa shi haka da kike san gajimare. Kuma kin san addini ya ce idan za ka yi aure ya kamata ka yi bincike akan auren da za ka yi. Shi yasa na ga ya kamata in zo in tambaye ki, ke ɗin wace ce, 'yar wace ce, so nawa kika yi aure, so nawa kika haihu. Ya kamata in tambaye ki duba da cewa dai manzo sallallahu alaihi wasallam auren shi ma na fari bazawara ya aura. To kin ga ba laifi ba ne dan na aure bazawara.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Aure na bakwai. Kuma 'ya'yana takwas.
Kar ki damu, in 'ya'yanki 2000 ma ki zo da su gidana. Kina ji? Ai shi ɗa na kowa ne.
Hakika kai mijin aure ne.
Ai ni barin faɗa miki, ina aure ki. Wallahi killace ki zan rinƙa yi.
Amma kuma babe, wani hanzari ba gudu ba. Amma ina da wasu cututtuka fa.
Banda abinki kuma cuta, cuta ai kowace cuta da ke gani a duniya Allah ya saukar da maganinta.
Gaskiya ne.
In baki da lafiya ne zan duba ki, ko likita ba zai duba ki ba. Yawwa, idan haihuwar ta zo ma ni zan zama ungozoma.
Kai! Me nake ji kake faɗa?
Kai kuma ɗan kankani da kai haka ka zo wani kana aure ta, kana so gaban bakul kai ka aure ta kenan.
Ka san ko wace wannan ɗin?
Ban gane ba ɗan uwa, matso ka faɗa min gaskiya.
Dakata, wallahi sai na faɗa abin da ke bakina. Ba zai yiwu a ce na san mutum yana musulmi ina kallon sa zai faɗa ga halaka ba.
Dakata, ba ruwanki. Tabbas hakika ba gida abin da ya ce ba, ba zai bari a cutar da ɗan uwan musulmi ba. Ai faɗar Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce al-muslimu akwai musulmi. Mu je, ina jin ka.
Wannan da kake ji da gani tana ɗauke da wannan cutar mai karya garkuwar jiki. Kaga bayan ma cutar nan mai karya garkuwar jiki, har sanyi ne da ita.
Ka ji ƙato. Ba biri ya kama da mutum, shi yasa na ganta a haka kenan.
Kaga ka bar ganin ta haka wai kamar mai lafiyayya, wala ba ta da lafiya.
Iye.
Kaga da Allah malam, kai din waye dan shan jini ne kai? Ya za ina tsaye da saurayi na kuma ka zo ka neme shi rasa?
To ni na sani? Ke zan tambaya ai.
Ina ka kai min shi?
Kawai sai in barsa shikenan ya aure ki ya mutu.
To na rantse da Allah kai zan aura.
Wallahi ba dai ni ba.
Kai zan aura.
Lahira salamu alaikum ki ce za ki aure ni?
Ihu jama'a, ku riƙe min shi, ya gudu ya bar ni da ciki.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya
domin nishaɗi.
Wai kai ba na gaya maka cewa kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan ba? Ka dube ka, ɗan mutsiyaci da kai, me zan yi da kai? Ko ka ga na yi kala da kai, baka ga irin gidan da ka zo ba? Za ka zo ƙofar gidan nan, ka sani cewa zuciya tana son mai santa ne, kuma zuciya tana son mai kyautata mata ne, amma ka kalle ka wani mutsiyaci da kai, me zan yi da kai? Me zan yi da kai? Me na sama ya ci balle ya bana ƙasa? Me zan yi da kai? Kai babanka ba ɓarawon gwamnati ba, kai ba jirgi ne da ku ba, ba mota ba, kullum a tsiyace kake, a ƙara kake. Saboda haka ni ne kala da kai ne?
Ni kuma ki sani cewa duk lumfashin da nake a zuciyata, duk bugu ɗaya sai na ji zuciyarki a cikin zuciyata.
Dan Allah dan Annabi malam, bawan Allah, ka bar wajen nan saboda zan iya amai wallahi. Saboda ni na tsani talaka, na tsani talaka, ba na son talaka, ba na son talaka, ko baka ji ba ne ba. Ka bar ƙofar gidan nan malam.
Ki sani cewa da mai kuɗi da talaka da Allah ne su. Allah ne yake azurta mai kuɗi, Allah ne yake azurta talaka. Da baƙan mace da farar mace duka Allah ne su. Idan mutum ya zo ya ce yana son ki, kar ki ce mai ba kya son sa, ki so shi ko da na sakan ɗaya ne. Saboda duk mutumin da ya ce yana son ka ya gama ma komai.
Ka sani cewa ita zuciyar da ta kamu da son wani bawan Allah ba za ta kamu da son wani banza ba, sai dai har in ba zuciyar masoya ba. To ka sani cewa ni ba son ka nake ba. Saboda haka in kuɗi ne baka da shi, gashi nan.
Ki sani cewa kuɗi ba za su rufe min ido ba, ko kwaɗayin wani abin duniya ba zai rufe min ido ba. Saboda duk wanda ke gani a cikin duniya an turo shi ziyara ne, akwai ranar da zai koma. Amma tun da kin min haka, ya kamata in zo in faɗa miki abin da yake a cikin zuciyata. Wannan gidan da kike tunƙahon cewa gidanku ne, gidan mahaifinki ne, sam ba haka abin yake ba. Gidanmu ne, gidan magada ne, gidan mahaifina ne. To Allah ya mai rasuwa.
To shine kin ga yanzu gidan ya koma na magada. Aka ce in zo in gaya muku an baku notice ɗin wata 3. Idan baki yadda ba, ki kira mahaifinki sai ki tambaye shi, zai gaya miki haka.
Bawan Allah. Don Muhammadin Rasulullahi, ka yi haƙuri.
Sallallahu alaihi wasallam. Kin san duk lokacin da aka ce mana manzan Allah, idan a cikin zafi muke, sanyi muke ji. Kin ci darajar manzan Allah. Don haka a niyyata a yanda na zo notice ɗin wata 3 za mu baku. Sai na ce mun baku na kwana 3, amma yanzu tunda kin ce manzan Allah, mun baku notice ɗin wata 5. Idan kun samu guri ku tashi, in ba ku samu guri ba ma ku tashi. Amma daga yau ki san darajar ɗan adam. Allah da ya ɗan adam ma ya daraja shi. This is last warning. Wannan shine first and last.
Don Allah baby, ka ɗan tsaya mu ɗan yi soyayya mana.
Eh, mu zo mu soyayya. Soyoyo.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya
domin nishaɗi. To baiwa Allah, ni ba ina gida ina gaya miki an gama ɗumaman tuwo, an ce zo ka ɗauki kwanan ka, sai kika kira ni a waya, sai na ce bari in zo gurin ki. Duba da cewa ke ce kaɗai ƙwallon ƙwal tilo ɗaya a cikin zuciyata, shi yasa na ce bari in zo. Me ya faru?
Eh gaskiya, ka san dai kamar dai da kace kana so na, na kuma ina son ka, to ka kasance mai gaya min gaskiya a koda wanda lokaci.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, kin san shi mai gaskiya yana tare da Allah. Yawa.
Saboda ita dai ƙarya haramun ce ko a musulunci.
Ah, baiwa Allah, ai ba zan miki ƙarya ba. No me no you, in dai zan miki ƙarya.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam, ki dakata. Kin kira mai babban suna, ki bari in shafa. Sallallahu alaihi wasallam. Kin san a duniya babu babban marwaci sai wanda zai ji an ce Annabi Muhammadu ya kasa cewa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsine masa albarka ko waye.
Amin.
Yawwa, yawwa, ina jin ki.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma'aikata gaskiya.
Na'am.
Ya ce alaikum bisidiki.
Allahu akbar sayyada.
Ya ce ku aikata gaskiya a gare ku. Ya ce fa innahu babu min abwabil jannati. Ya ce domin ita ƙofa ce daga cikin kofofin aljanna.
Allahu akbar sayyada, ina jin ki.
Sannan ya ce wa iyyakum wal kazziba, na hane ku da ƙarya. Ya ce fa innahu babu min abwabin nar.
Na'am.
Ya ce domin ƙofa ce daga cikin kofofin wuta.
La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ai kina cewa na rina na tana wuta, amma da kin ji an ce aljanna zaka ji daɗi. Kina faɗar haka sai kika tana mu da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walil man la ya'lam, sannan ya ce walil man alima. Azaba ta tabbata akan wanda yana da sani baya amfani da saninsa, sannan azaba ta tabbata akan wanda bai nemi sani ba. To kina faɗa haka yana jikin shiga zuciyata. Wannan 50 ɗin a ɗakin baba ta ɗauko ta, amma kina faɗar wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ji gabaki ɗaya ki canja min ra'ayina, ya kamata ki zo ki raka ni gida in je mai mata da naira 50 ɗinta.
Kawai da kamar yadda kace wa'azin nan ya gabatar, to sai mu yi aiki da shi.
Ai daga yau ƙaryan ma na daina ta, kuma duk wanda na ga zai ƙarya sai na hana shi. Mu je. Girgiza baya baya karkaɗa ai kawai. Eh, Allah ya sa mu ga manzon Allah.
Hey baban tinkiya. Hey baban tinkiya.
Dan kutumar bura ubanku, mene a jikinka?
Ban gane kai ma uwarka. Kai ma uwarka. La wayo Allah, wando na zai cire. Allah dan annabi ka haƙuri. Dan Allah ki saba ki, dan manzon Allah ka haƙuri, kai mun rai dan Allah dan annabi.
Kana ji na? Ba tare da ɓata lokaci ba ka caje min kanka yanzu yanzun nan.
Wallahi wannan gwaiwa ce.
Wannan ne kalu uwal kaluluwa in ma fitsarin goro ne.
Daga ni sai naira 50 ga ta dan Allah ko kunun tsamiya ka siya.
Me kike ɓoyewa?
Ba komai yalla. Sannan ya ce wa iyyakum wal kazziba, na hane ku da ƙarya. Ya ce fa innahu babu min abwabin nar.
Na'am.
Ya ce domin ƙofa ce daga cikin kofofin wuta.
La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ai kina cewa na rina na tana wuta, amma da kin ji an ce aljanna zaka ji daɗi. Ƙarya take, akwai waya a hannunta wallahi.
Kina da waya kike ɓoye min?
Yasin tana da waya.
Kawo ta.
Yasin bashuwar. Eh giya maƙaryaciya.
Sai me a jikinki?
Shikenan.
Yawa he ka ware ko?
Kuma za ku san inda dare muke.
Allahumma ya duka. Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka. Hege da hegen ka kamar tsohuwa tana tallan goro. In baby kina ji? Ki ɗauki wannan a matsayin kaddara. Kawaban kaddara lawa kadari, duk kaddara ta faru da kai mai kyau ko mara kyau daga Allah ne.
Kai baka iya rufa mutum asiri baka ce wai akwai waya a jikina?
Duk kaddara ta faru da kai mai kyau ko mara kyau daga Allah ne. Kuma Allah ya ce inna Allah ma sabirina, lallai ina tare da mai haƙuri. Ki yi haƙuri, kaddara ki ce a haka. Kila in kika gaba ma ki tsinci mota.
Kaddara kuma?
La ilaha illallah.
Kai ma ka ɗauki wannan a matsayin kaddara.
A ai na ga kaddara tunda kika bani mari. Yake ware ko?
Mutumi na, da Allah tsaya, bare bare na ita ma satowa ta yi. Tsaya dan Allah, tsaya dan Allah. Ka tsaya na ce.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya. Don nishaɗi.
Hello abokina. Da ka taka ji, ba kuɗi zan ce ka ƙara min ba, munafurci na kawo ma sabo a cikin leda. Matan nan taka wacce ka aura yanzu yanzu da na ganta a cikin sabon gari. Ta shiga gidan wani gala, an kunna mata rawa sai ihu take yi. Bari ma ka ji waƙar.
Ina ka ranar nake jira a ce mini yau za mu yi aure. A tara waliyai ga dangi, wai za a yi maganar aure. Kawaye na duka sun cado, sun sa anko sun jero. Ni kuma gana gefen ka.
Ka ji ko? Ta manta da cewa akwai aure a kanta, so take a mata sabon aure, ka ji shegiya.
To tsohon bakin munafiki. Ni ce na ɗaga wayar ba shine ya ɗaga wayar ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Yau kana ji na ba? Lala ɗan ƙara kunna mun waƙan nan man, ta yi daɗi wallahi.
Okay, to bari in ƙaro miki bolin.
Kin ga kunu in ba sukari, wai an ce baya daɗi. Sanda nake miki baby na, ai ko kaɗan ba zai faɗi ba.
Ko babu kuɗi mu muna nishaɗi. Nishaɗi. Ni hamdala, sannan mu goda Allah. Nishaɗi. Magautanmu jira suke mu faɗi. Nishaɗi. To yaran ku mu dai muna nishaɗi. Nishaɗi, nishaɗi, haba nishaɗi, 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 haba nishaɗi.